الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيئنا وقائدنا ومربينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسانه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau Talata, 1 ga watan Muharram, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam tana 1448, wanda ya daidai da 16 ga watan 6, 2026 miladiya. A wannan karatu namu na Alwajiz fi fiqh sunnah wal kitabil aziz, wanda muke gabatarwa a wannan masallaci na Masjidit Tauhid a cikin garin Mai Aduwa, cikin jihar Katsina. Wannan karatu namu shine na 154 a jerin karatuttukan da muke gabatarwa a wannan littafi mai albarka. Idan ban manta ba, yau za mu tashi a shafi na 571, inda muke cikin Kitabul Hudud, hukumul murtad. Mun faɗi, malam ya zana mana wasu abubuwa har guda 12 wayanda suka furta su ko aiki da su yake zamanto kafirci. To idan mutum ya fita daga musulunci, shine ya ridda, to me hukuncinsa? Faman fa'ala min hadhihi al-mukaffirat shay'an aliman amidan mukhtaran, duk wanda ya aikata waɗannan abubuwan da suke kafirta da mutum, ya aikata wani abu daga ciki, aliman, yana da ilimi, ba jahilci ne yasa ya aikata ba, amidan, da gangan, ba tilasta shi aka yi ba, mukhtaran, shi ya zaɓar wa kansa, wa shahida alaihi shahida adlin, kuma shaidu guda biyu adalai suka yi shaida ya aikata wannan ko ya furta wannan magana, fa innal hakima yastatibuhu, to Hakim, shugaba ko alƙali, zai nemi ya tuba, ya buƙaci ya tuba daga abin da ya aikata. Fa in taba, in ya tuba shikenan, ba wani hukunci da za a yi ma. Wa illa, in ya ce ba zai tuba ba, utila riddatan, to za a kashe shi a matsayin yayi ridda, ya fita daga musulunci. Da ƙaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, domin manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce, man baddala dinahu faqtuluhu, duk wanda ya canza addinin shi ku kashe shi. Wannan shine jumhurin malamai ko kuma ijma'in malamai cewa wanda ya ridda hukuncinsa kisa ne. Duk da yake wasu malamai suna ganin cewa wanda ya ridda ba za a kashe shi ba, suna ganin akwai hurriya ta addini, la ikraha fi din, su ja wannan ayoyin ba tilasta a addini, innal ladzina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma amanu. To Allah madaukakin sarki ya ce wanda suka yi imani suka kafirta, sannan suka yi imani suka kafirta, bai ce a wanda aka kashe su ba. To duk wannan gaskiya babu tsayayyen hujja a nan, hadisai ingantattu sun tabbata, ko manzala sallallahu alaihi wasallam da sahabbai da shari'o'in malamai duk sun tabbatar da haka. Naka duk wanda ya ridda hukuncinsa kisa ne. Da haka kada mutum ya ruɗu da irin wannan zautuka da yawa daga cikin mufakkirun da suke faɗa. Wani Abdullahi radiyallahu anhu qal, an karɓo daga Abdullahi yake cewa manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yahillu damu mri'in muslimin, jinin mutum musulmi baya halatta, yashhadu Allah ilaha illallah, yana shaidawa babu abun bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah, wa anni rasulullah, kuma ya shaida ni manzon Allah ne, illa bi ihda salasin, sai da ɗayan abu uku. As-sayyibu zani, wanda yake mai aure ko ya taɓa yin aure yayi zina.
Aka tabbatar da shaidu, to alƙali yana yanke mishi hukuncin rajimu. Wan nafsu bin nafsi, haka wanda ya kashe wata rai, mutumin da ya kashe rai ma'sumud dam, wanda shi jininsa kararre ne, ya mata ta'addanci. Wattariku lidinihi, sai manzo Allah ce wanda ya bar addininsa. Al-mufariqu lil jama'a, wanda ya rabu da jama'ar musulmi. Kaga wannan hadisin ma mahallu shahid a nan shine wattariku lidinihi, wanda ya bar addininsa shine wanda ya ridda. To wanda ya ridda ya bar addini ana kashe shi a shari'ar musulunci, amma shugaba ne yake kashe shi. Shi ma shugaban sai ya ba shi damar an mishi bayani, abin nan da ka faɗa ridda ne, ya fitar da kai daga musulunci, ya ce ya san ridda ne, to ka tuba ka dawo. Ya ce shi ba zai tuba ba, domin wannan ita ya yarda da shi, shine aƙidarsa, shine in abin da yake kai. To daga nan sai a yanke ma hukunci. Wa man qutila riddatan, wanda kuwa aka kashe shi dan yayi ridda, umila ma'amalatal kafiril asli, za a mishi mu'amala irin mu'amalar kafiri wanda yake na asali, wanda bai taɓa shiga musulunci bai mutu akan haka. Wata irin mu'amala kenan? Sai ce fala yughassalu, ba za a man wanka ba, wala yukaffanu, ba za a man likafani ba, wala yusalla alaihi, ko ba za a man sallah ba, wala yudfanu fi maqabiril muslimina, ko ba za a binne shi ba a makabartar musulmi, wala yarithuhu aqaribuhu muslimun, kuma abu makusantarsa musulmi ba za su yi gadansa ba, saboda ya mutu kafiri. To taubatul murtad, to tunda mun ce idan ya tuba, to idan mutum ya yi ridda ya tuba, to me hukuncinsa? Hukunce hukuncen wanda shi ya yi ridda kuma yanzu ya tuba. Wa man irtadda, wanda ya yi ridda, wa haraba min alhakimi, kuma ya tsere wa shugaba, ya gudu daga ƙasar, ya ɓace ba a gan shi ba. Wa kana mutazawwijan, kuma ya zamanto musulmi ne, bi muslima, yana auren mai aure ne da musulma. Fusikha aqdun nikahi bainahuma, to sai a raba aure tare da shi. Fa in taba, in ya tuba, wa anaba, ya kusanci Allah, wa raja'a, ya dawo musliman musulmi, qubilat taubatuhu, to sai a amshi tubarsa, wa ruddat ilaihi imra'atuhu, kuma a mayar mar matarsa. Qala ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki yake cewa a cikin suratul Tauba, kaifa yahdillahu qauman, ta yaya Allah madaukakin sarki zai shiryar da wasu mutane, kafaru ba'da imanihim, wanda suka kafirce bayan sun yi imani, ta yaya kuma za a shiryar da su? Sun san imani, sun san Allah, sun san abin da aka saukar, kuma suka zo suka yi ridda. Wa shahidu anna rasula haqqun, kuma sun shaida manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne. Wa ja'ahumul bayyinat, kuma duk bayyanannun hujjoji sun zo musu. Allah madaukakin sarki yana magana duk wanda ya kafirce da gangan bayan ya yi imani, bayan ya shaida da annabtin manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma hujja ƙarara ta jo da gaskiyar saƙon manzo sallallahu alaihi wasallam, duk da haka ya kafirce, to ta yaya kuma Allah zai shiryar da shi? Wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin, Allah baya shiryar da mutanen da suka kasance azzalumai kafirai, wanda suka yi irin wannan riddar. Ula'ika, waɗancan wanda suka aikata wannan, suka yi ridda bayan imani, jaza'uhum, sakamakonsu, anna alaihim la'anatallah, lalle tsinuwa Allah ta tabbata a kansu, shine an kore su daga rahamar Ubangiji, wal mala'ika, tsinuwan mala'iku ta tabbata a kansu, wan nasu ajma'in, da dukkan mutane sun tsine musu, dukkan mutanen musulmi sun tsine musu. Khalidina fiha, za su dawwama cikin wannan tsinuwar ta Allah Ta kora daga rahamar Ubangiji, ko za su dawwama a cikin wuta. La yukhaffafu anhumul azabu, ba za a ɗaga musu ko rangwanta musu azaba ba, wala hum yunzarun, ko ba za a ɗaga musu ƙafa ba a ƙyale su. Illal ladzina tabu, sai Allah ya ce sai wanda suka tuba, min ba'di zalika, bayan sun yi riddan suka dawo, wa aslahu, kuma suka gyara lamarirrika, suka yi aiki na ƙwarai, suka daidaita al'amura da suka ɓata, fa inna Allaha ghafurur rahim, lalle Ubangiji maɗaukakin sarki mai yawan gafara ne ko mai jin ƙai ne. Kaga ashe mutum idan yayi ridda ya dawo ya ce ya komo musulunci, to Allah Maɗaukakin sarki zai karɓi tubansa, wa musulmi za su yi ci gaba da mu'amala da shi a matsayin musulmi ɗan uwansa, ɗan ƴan uwansu. An Ibn Abbas radiyallahu anhu qal, an karɓo daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah shi yarda da shi, yace kana rajulun min al-ansari, wani mutum daga cikin mutanen Lansarawa, mutanen garin Madina, aslama, ya musulunta, thumma irtadda, sannan ya ridda, wa lahiqa bishirki, ya je ya haɗu da mushirka, ya je ya haɗu da masu shirka, aka yi ta yin shirka, aka yi ta bautar gumaka, ya ƙyale musulunci. Thumma tanaddama, sannan ya yi nadama, fa arsala ila qaumihi, sai turo wa mutanensa. Me ya turo musu? Salu li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam halli min tauba, ku tambayen mun manzo sallallahu alaihi wasallam, shin ina da damar tuba? In na dawo na tuba, musulmi za su karɓe ni? In na dawo na tuba, za a amshe ni, ba wani hukunci da za a mun a cikin na zamanto musulmi? Faja'a qaumuhu ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai mutanensa suka zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, faqalu, suka ce inna fulanan qad nadima, wane dai da ka sani yayi ridda, to yanzu lalle ya yi nadama. Wa innahu amarana an nas'alaka, kuma cewa shi ya roƙe mu mu tambaye ka, hallahu min taubatin, shin yana da damar ya tuba? Fa nazalat kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihi. To sai wannan ayat ta sauka ila qaulihi gafurur rahim. Fa arsala ilaihi, sai aka aika mishi, fa aslama, sai musulunta ya dawo cikin musulmi. Shi kaga duk wanda ya ridda yana da iko matuƙar bai mutu ba. In ya mutu akan riddan, to shine zai kasance cikin kafirai. Itlaqul wa'idi wat tawaqqufu fi istihqaqil mu'ayyan. Itlaqul wa'id, sakin wannan hukunci da narkon ga duk wanda ya aikata waɗancan abubuwan, ko lokacin da kake magana waɗancan ababan, to ka saki hukuncinsu. Masalan in ce izgili da ayoyin Allah da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam kafirci ne. Wannan shine itlaqul wa'id. Kuma yin haka yana kai mutum wuta, kuma idan mutum ya mutu yana yi, kafir zai tabbata a cikin wuta. Wannan shine itlaqul wa'id. Wulaƙanta Qur'ani ko ayoyi daga cikin ayoyi ko hadisai kafirci ne. Kiran wani ba Allah ba da neman agaji da tanyo kafirci ne. Yanka ga waɗanda suke kaburbura da gumaka kafirci ne. To duk wannan shine itlaqul wa'id. Ka saki wannan magana. Wa tawaqqufu, sannan kuma ka tsaya kakka saki kafircin, fi istihqaqil muayyan lahu, lokacin da wani bizzat ya aikata abu, wani sanannen mutum ya aikata abu. Yanzu kamar yanzu in zo in ce duk wanda ya kira wani neman taimako da agaji, kowane ne wani, wannan kafirci ne. To a gabana sai wani kawai ya zo zai faɗi ya ce Shehu Ibrahim, ko zai faɗi da mota sai ce Shehu Tijjani zo da kanka. To wannan kuma shi yanzu da zan yi mu'amala da shi, to sai in yi tawakkuf, sai in tsaya, ba zan ce kai kafiri ba, Shine at-tawaqquf fi istihqaqil mu'ayyan lahu. In mutum ya aikata abin ka san shi, amma zaka iya ce ma wane wannan aikin kuma fa kafirci ne fa wannan aikin. Kaga wannan aikin ka kafirta, baka ce mishi shi kafiri ba. Saboda kafin ka ayyana mutum kai kafiri ne, to akwai wasu sharɗai da wasu abubuwa da za a kore. To shine ya kamata da yawa daga cikin mu muna wuce gona da iri wajen warware waɗannan al'amura, kuma wasu malamai suna taimakawa wajen kiran waɗansu mutane da ƙungiyoyi su yi ta'ayininsu su kafirta su. Wannan shine babban matsala. Ya ɗalibin ilimi da yake kare tauhidi, yake kare kyakkyawan aƙida, zai iya raba wannan abubuwan guda biyu? Ba wai abu ne na jin haushi in more in saki kaulasan ba, kenan ba dan Allah nake ba. Wani kawai so yake ya more, shi ma ya ba wani haushi. To kaga wannan ai duk ba da'awa bace ba, ba dan Allah kake ba. Amma dole sai malaman sun iya ware tsakanin sakin hukunci da kuma kafirta mutane da sunayensu, musamman ma waɗanda suka mutu, musamman waɗanda suka mutu. Mutum ya rinka kafirta su yana cewa ‘yan wuta ne. Wannan akwai haɗari, babban haɗari da ya kamata al'umma su shiga taitayinsu. Wani kana gani, wani gani yake in ana wannan da'awar kamar rauni ce, ko tsoron wani ɗan ɗariƙa ne, ko tsoron wani mai aikata laifi, wasu haka suke fahimta. To ita ce aƙidar da aka karantar da mu, ita ce aƙidar da malamai suka tabba bai kelo. To dan me za a ce rauni ce? Kenan su Ibnu Taymiyya da duk malaman da suka yi faɗa, su Imamu Tahawi, su waye, duk wannan masu rauni ne? Kai ka fi su aƙida, kai wa me ka sani ma kai aƙida? Kawai ɗan tamore kawai, kai burinka kai ta kafirta mutane kana jin daɗi. Ai ba haka ba ne ba. Ayyukan wannan da muka faɗa da wasunsu an yi ittifaki kafirci ne, amma yanzu muna magana wanda ya aikata aikin, shi malam yake so ya faɗa ma hukunci. Yace wa huna amrun, a nan akwai al'amari, yajibu an yutafattana lahu, wajibi ne mu lura da shi, wajibi ne mu faɗaku, mu yi taka tsantsan, muhimmatu wajen fahimtarsa. Wa huwa shine anna hadhihi al-amthilata, wannan misalan da muka faɗa, allati zakarnaha, wanda muka ambata su, lil mukaffirat, waɗanda suke kafirci ne, al'amaliya na aikace, wal qauliya da furtawa, yuqalu fiha al, a cikin su za a faɗi gaskiya, wa yuthbatu laha al-wa'idu, kuma a tabbatar da narkon, alladhi dallat alaihi nususu, wanda nassoshi suka tabbatar, wa yubayyanu annaha kufrun, kuma a yi bayani a ce wannan aikin kafirci ne. Wa yuqalu, a ce man qala kaza fa huwa kafirun, duk wanda ya ce kaza kafiri ne. Wa man fa'ala kaza fa huwa kafirun, wanda ya aikata kaza kafiri ne. Wa amma shaksul muayyan, amma mutumin da yake sananne gashi, iza qila, idan aka ce hal tashhaduna annahu min ahli alwa'idi wa annahu kafirun, in aka ce shin yanzu za ku shaida shi wannan yana cikin wanda za su ma'abuta wannan narkon kuma kafiri ne? Masalan in ce duk wanda ya nemi tauyo da agaji da wani Allah kafiri ne. Duk wanda ya nemi wani ya yaye ma cuta, ya ma arziki, ya bashi ba Allah ba, wannan kafiri ne. To kuma sai aka ce ga wani wanan nan ya nemi tauyo da agaji a wannan Allah, yanzu kana kiran kafiri ne shi? An gane? To abin da malam yake so ya rarrabe mana kenan. Ga hukunci, Amma ga wanda ya aiki. Fal jawabu, jawabi, anna la nashhadu ala muayyanin bil kufri, cewa mu ba mu shaidawa ga wani mutum sananne da kafirci, illa bi amrin tajuzu ma'ahu shahada, sai dai da wani al'amarin wanda yake halatta wannan shaida. Fa innahu min a'zamil baghi, ya ce yana daga cikin mafi girman zalunci, an yushhada ala muayyanin, a shaida wani sanannen mutum, anna Allah la yaghfiru lahu wa la yarhamuhu, cewa Allah bai gafarta mushi ko bai zai ji kansa ba, bal yukhalliduhu fin nar, mu ce ai Allah zai tabbatar da shi a wuta. Nace fa inna hadha hukumul kafiri ba'da al-maut, domin shine wannan hukuncin kafiri ba'da, bayan mutuwa. Da ka ce wani kafiri ne, abin da kake nufi Allah ba zai gafarta mushi ba, Allah ba zai ji kansa ba, ko ba zai dawwama a wuta. Da ka faɗi haka. Da haka wa'azi, shi yasa wasu malamai da yawa suke cewa nahnu du'at, mu masu da'awa ne, walasna alquda, ba alƙalai. Alƙali ne yake cewa wani kafiri ne, wani kafiri ne, su wani kafirai ne, su wani kafirai ne. Amma mu da'awan mu, aikin aiki kaza kafirci ne, faɗar kaza kafiri ne, duk wanda ya aikata kaza ya zama kafiri. Amma in gashi a gabana aka ce to ga wannan ya aikata, in ce a wannan kuma hukuncin sai yana wajen Allah, saboda wataƙila akan jahilci ya aikata, bai sani ba. Wataƙila shi minal kafircin ma ya gujewa. Domin in ka kira shi kafirin ma haushi zai ji, ku yi faɗa, ka kafirta shi. Ashe minal kufri farru, kafircin yake gujewa. Gashi fa yana aikata abin da yake kafiri ne, kafirci ne, amma in ka ce mishi kafiri ne kai, Allah kaɗai zai raba ku. Ashe illa man sharaha sadruhu bil kufri, sai wanda ƙirjinsa ya yarda ma da kafircin yake. To wannan shine babban abin da ya kamata mu fuskanta shi, mu iya warware shi, mu iya danne zuciyarmu, mu bi abin da nassi ya faɗa mana, ba son zuciyarmu da morewanmu ba. Ba ka zo ba kawai kai ta kafirta mutane da sunayensu, wane ɗan wuta ne, wane kafiri ne, wane kafiri ne. Amma aiki kaza ba wanda zai hana mu mu ce aiki kaza kafirci ne, domin nassi ya tabbata. Yin kaza kafirci ne, faɗar kaza kafirci ne, wannan ba wanda ya isa. Yin kaza shirka ne, yin kaza, faɗar kaza shirka ne, wannan shine. Kana nufin mu mushrikai ne? A'a, amma dai aikin shirka ne. Wataƙila kuna cikin tawili, akwai tawili ma banda jahilci. Wataƙila wani tawili zai shi yana ganin wata aya ya murguɗa, yana ganin ayar ta ba shi dama ya yi, hadisin ya ba shi dama ya yi, ya yi tawili. ولهذا ذكر أبو داود في سننه في كتاب الأدب, shi yasa Imam Abu Dawud ya fitar da littafin shi babu nahyi anil baghi, babin da zai hana a yi zalunci. Wato kaka yana nufin ka rinka faɗa sunayen mutane da ƙungiyoyi kana cewa kafirai ne, kana cewa duk 'yan Tijjaniya kafirai ne, duk 'yan Ƙadiriya kafirai ne, duk 'yan kaza kafirai ne. Kawai ka zamanto kai ba abin da ka iya a musulunci sai saka mutane da fitar da mutane. Kai kake tambari wane bai da aƙida, wane bai da aƙida. Yanzu mutane sun ɗora kansu wannan alƙalanci, ba su san duk sun je gaban Allah sun yi shari'a da mutane ba. Ahalus sunnan ma suna cewa ai wane bai da aƙida, wane bai da aƙida. Yadda ka san ma su kake wa aiki dan ka yardar da su, su sa ka a daftarin su na kai mai aƙida ne. Wane ne ko kowa? Mu mun san muna musulunci ne dan Allah, ba dan wani sakarai ba wanda zai sa kai ya ce kai kana da aƙida ko baka. Duk duniya su ce baka da aƙida, in a wajen Allah kai ya san me kake nufi kana da aƙida, ba abin da zai cutar da kai. Da ka ku kula, wani malami mai tsauri wanda shi yake sa mutane a ce ai wannan suna kan turba sunna, wannan ba su kan turba, wannan aƙida ne, wannan ƴan ikhwan ne, wannan ƴan kaza ne, ya ta rarrabawa. Kai ka ce Allah ya kawo shi, ya aiko da shi kawai ta rarraba mutane abubuwa. Kuma wani har ya rinka zumuɗi so yake yardar da wani, wai sai ya ce mishi yana da aƙida. Baka da ikhlasi ne sai yasa kake so sai wasu wane sun ce ai kana da aƙida, kar su ce. Sai me? Dan wani ya ce baka da aƙida sai me? Kai dai ka san me kake tsakaninka da Ubangiji madaukakin sarki, kuma ka san menene tauhidi, ko me kake karewa na dalilai. Yace an Abi Hurairata radiyallahu anhu qal, an karbo daga Abu Huraira Allah shi yarda da shi, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kana rajulani fi bani Isra'ila mutawakhiyaini, a wata ruwaya mutaakhiyaini, wasu mutane su biyu a lokaci a cikin Banu Isra'il, abokan ‘yan uwan juna ne, wato abokan juna ne, ba dole ba ne ya zama abokai ne ‘yan uwa ne na nasaba, a'a abokan juna ne. Fakana ahaduhuma yuznibu, ɗaya yana zunufi, wal akharu mujtahidun fil ibada, ɗaya kuma yana dagewa wajen ibada. Fakana la yazalu al mujtahidu yara al akhara ala dhanbi, shi wannan mai dagewa ƙoƙari wajen ibada baya gushewa yana ganin wannan ɗan uwansa a cikin zunufi. Fa yaqulu aqsir, ya ce taqaita man, ka bar zunufin nan, ka daina aikata sabo. Fa wajadahu yawman ala dhanbi, sai wani lokaci ya same shi yana aikata zunubi. Fa qala lahu, sai ya ce da shi aqsir, ka daina man, ka bar aikata zunufi. Fa qala khallini wa rabbi, ya ce ƙyale ni ne da ubangiji na. Abu ista alayya raqiba, shin Allah ya aiko ka ne dan kai monitoring ina, dan ka kula da ni? Allah ya aiko ka ne ka rinka bi na kana cewa dan mi na yi kaza, dan mi kai kaza, daina kaza? Allah ya aiko ka yi dan ka mun haka? Faqala, sai mai ibadar da ya ji yanda wannan ya faɗi wannan magana sai ce wallahi la, wallahi la yaghfiru Allahu laka, na rantse da Allah, Allah ba zai gafarta maka ba. Au la yudkhiluka Allahu aljanna, a wata ruwayar ko kuma ka ya ce na rantse da Allah, Allah ba zai shigar da kai aljanna ba. Faqabada arwahahuma, sai aka ɗauki rayukansu gaba ɗaya su biyu suka mutu. Fajtama'a inda rabbil alamina, sai Allah ya tara su a gaban ubangijin talikai, Ubangiji ya tara shi a gabansu. Faqala li hadha almujtahid, wannan wanda yake dagewa wajen ibada, akunta bi aliman, shin kana da ilimi, ka kasance ka san ilimi na, ka san ni? Aw kunta ala ma fi yadi qadiran, ko kuma kai abin da yake hannuna kana da iko ka ba da shi, yanzu kai kake ba da aljanna, kake ba da wuta? Zai ce a'a. Wa qala lil muznibi, mai zunufin mai saban, sai Allah ya ce da shi izhab fadkhulil janna bi rahmati, je ka shiga aljanna da rahmata. Wa qala lil akhar, sai cewa da wannan mai ibadar izhabu bihi ila nar, ku tafi da shi zuwa wuta. Kaga kankamba da kaudinsa ya ja mushi ya tafi wuta. Taƙama shi na Allah ne da ibada. Ka rinka ganin mutane banzaye ‘yan wuta don kai kana kan turba. A'a, ka rinka taka tsantsan, kana musu addu'a, kana tausaya musu, kana musu maganganu da zaka jawo su su daina aikin sabo. Hakaza kunna min qablu famanna Allahu alaina. Shi yasa Allah ya bi sahabbai idan suka ga wayanda suke ba musulmai ba, wanda sai su ce hakaza kunna min qablu, mu ma haka muke, amma Allah madaukakin sarki ya mana tagomashin. Ashe Allah ya sanya ka akan turba, ya sanya ka akan aqida mai kyau, ya sanya ka akan bin Allah da addini da rashin sabo, wannan tagomashi ne Allah ya yi maka. Kakka jiji da kai.
Da nuna ɗagawa da alfahari da ibada, wannan sai zama dalilin rushewa ibadar taka. Qala Abu Huraira, Abu Huraira marwaicin wannan hadisin sai ya ce, wallazi nafsi biyadihi, ya ce na rantse da Allah wanda raina yake hannunsa, la takallama bi kalimatin aw baqad dunyahu wa akhiratahu, ya furta maganar da ta halakar da duniyarsa da lahirarsa. Mujarrad mutum ya faɗi maganar da za ta halakar da duniyarsa da lahirarsa. Ashe kaga kenan fa'idar da za mu samu a wannan hadisin shine mutum kai ya sauri yana yanke hukunci ma Allah. Mutum ya mutu ka ce ɗan wuta ne, kuma haka yanzu ake ta yi. Ba ma mutum ya faɗa ba, ya rubuta a Facebook ko a WhatsApp ko a wa'azi a ɗauka a yaɗa, wane da ya mutu yana wuta. Wane da ya mutu, wanda ya mutu kafiri bai shiga musulunci ba, wannan kana da dama ka ce ɗan wuta ne, tunda bai kalmar shahada ba, ba musulmi ba ne ba. Amma wanda yake kalmar da shahada, ana sallah da shi, ana azumi, don wani ayyuka da yake, to wannan al'amarinsa yana wajen Allah. Sai ka rufe, sai ka tsuke bakinka, in ya mutu sai ka rufe shafinsa. Shi akan kansa ba hukuncinsa ne za ka rufe, me ya samu a wajen Allah shine za ka yi shiru. Amma maganganunsa da abubuwan da ya faɗa na ɓata, na ba daidai ba, za ka warware su ba tare da zagi ba da cin mutunci da la'anta, amma za ka warware su, kaza da ya ce ba daidai ba ne ba, domin ya saba ma kaza, ya saba ma nassi kaza, ba tare da ka kai shi wuta ba ko cin mutuncin shi ko zaginsa. Join issue akan maganganun mutane da abin da suka rubuta suna raye ko sun mutu, wannan dole ne domin addini ake magana a kai. Ni na ce ba addini ba ne, kai ka ce ba addini ba ne ba. Dole zan bayyana gaskiya ko kana raye ko ka mutu. Idan maganar ka ta zo, zan tabbatar da maganar ka gaskiya ce ko ba gaskiya ba ce ba. Bigaddin nazar, malami na ne kai ko ba malami na ne ba, ɗan ƙungiyar mu ne kai ko ba ɗan ƙungiyar mu ba ne ba, zan yi juyin issue da maganar ka ta yi daidai da abin da yake Alƙur'ani da Sunna ko ta saba, in bayyana. Amma wannan baya nufin in zage ka, baya nufin in ci mutuncinka, baya nufin in ce ɗan wuta ne kai, baya nufin in yi mummunan magana ko in sa ma sunan banza kawai don morewa, don wani ya ji haushi. Su kuma gauga'iyun, duk malamin da yake wannan yake kai mutane wuta, yana zagin jama'a, to shine kuma abun so. Saboda su ma da yawa daga cikin mutane su ma ba su san meye ilimi ba, ba tsari gare su ba. Ai wani akwai tsage gaskiya, ba a tsoro, iya kafirta su. Wani tsage wayo? Ka kori mutane daga musulunci, ka sa suna kyamar aƙidar, shine kuma shine wayo, shine jarunta. Jarunta shine ka shigo da mutane su fahimta ta hanyar join issue da kake akan maganganu, su fahimta su gane. Ba mutum ya kwana bai yi bacci ba dan ka jefa musu mummunan magana ko bakar magana. Haka ba dan Allah ka yi ba kenan. Haka yana da buƙata a tsakaninmu mu rinƙa yi wa kanmu adalci. Kuma duk kowane ɓangare suna yi. Ɓangaren Izala akwai masu yi, ɓangaren ɗariƙa akwai masu yi, ɓangarori da dama duk akwai masu yi. Akwai waɗanda Allah ya jarrabe mu da su a kowace ƙungiya, zaka ga Allah ya jarrabu da waɗansu waɗanda ba abin da suka sani sai neman suna, sai zagin mutane. Sun zama kitse kawai, mugun nama, baka nina ba ka kashe wuta. Su so su suka kawai mu ta zage-zage, mu ta tsinuwa, mu ta la'anta, ba wata lema da za ta haɗa mu, shikenan a yi baran-baran. In muka yi baran-baran, ba wata lema da za ta haɗa mu, ba mutunci da tsinuwar juna da zagin juna. Akwai maslahohi da yawa a matsayinmu na musulmi, ka musulmi ga baki ɗayanmu a ƙasa. Akwai maslahohi da yawa a matsayinmu na 'yan state, na 'yan arewa, na 'yan yanki. Akwai irin wannan masalih da yawa wanda dole da ni da wane da wane sai mun haɗu. Ko har ka yanzu samun shugabanci na gari, wata ƙungiya ce za ta iya warewa ta ce sai ɗaya a cikinmu mu kawo shugaba na gari?
A cikin wanda ba mu ba su kawo mataimaki na gari, su kawo kaza, mu haɗu sai mu dunkule waje ɗaya sai mu ci nasara. Yanzu ga Yobe State, ɗan takararmu na Yobe, Mahmud Dawud, Dr. Mahmud Dawud, shine shugaban majalisar malamai ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Ya fito takarar gwamna akwai a wata jam'iyya da ake kira YPP. Mataimakinsa kuma ɗan gidan Shehu Jibrila, ɗan ɗariƙar Tijjaniya, daga cikin manyan shehinai, shine mataimakinsa. Suka haɗu suke takarar. In za a tafi kamfen, da 'yan ɗariƙa da 'yan izala tare ake tafiya. Sun yi yadda cewa in izala ta tsaya ita ɗaya ba za ta kai ba, in ɗariƙa ta tsaya ita ɗaya ba za ta kai ba. To mu mu ɗauko nagartaccen mu, ku ku ba mu nagartaccen ku, ku haɗa. Yanzu gashi nan suna ta tafiya. Abun mamaki, da suka zo suka same ni ranar Asabar ma a Kano, suka kawo mun ziyara, suka ce abinda a zawuyoyi da menene 'yan siyasa da suka nemi su raba kai dan sun ga gwamnan, dan takarar gwamnan malami ne, yana da farin jini, 'yan siyasa suka fara ai zagin ko yake 'yan ɗariƙa, menene menene. Da aka ɗauko wannan mataimakin sai kuma aka yi shiru. To mataimakinsa dai ɗan ɗariƙa ne kuma ya yadda zai yi. A cikin rep da sanatoci da 'yan majalisa akwai 'yan ɗariƙa, akwai 'yan izala. Kuma za a haɗa a samar da gwamnati ta gari, gwamnati ta malamai, malaman da suke da boko. Wani sai ta faɗa, ai dan mi malamai za su shiga siyasa? Ai ba kowane malami muka ce mu shiga siyasa ba. Abinda suka kasa fahimta, wanda bai da lafiyayyen turanci da ilimin boko dan yana malami ba a ce shiga siyasa ba. In ka shiga gwamna, ka je NEC meeting Abuja, larabci zaka musu ko Hausa? Su Tinubu zaka musu larabci ne ko Hausa su ji a NEC meeting? Baka iya. Da gwamnonin Lagos da ministoci duk gasu nan ba su ji. Dole to malaman masu kafa'a ake cewa. Yanzu Pantami ya ci gwamna, ya tafi NEC meeting, sai a yi wani abu a layin ce ma a duniya ilimi. To dan me addininsa zai zama matsala? Wannan da Dr. Dawud ya ci, za a layince mar? Dr. Abdulmuttalib da yake takara a Gusau, digiri ya a agric, ya yi masters a agric, ya yi dakta a agric. To don me za ka mayance mishi boko? To kuma dan ya yi ilimin addini sai ka ce kai ya shiga, wai malami ne? Dan ni kawai ina da ido biyu, ga na boko ga na addini, sai ka ce a'a, ba ma son mai ido biyu, a rufe, sai mai ɗaya wanda boko kawai ya sani. Akwai mahaukacin da ya fi wannan? Ka zaɓi mai ido ɗaya ka bar mai ido biyu. To amma wasu suka kasa ganewa. Ba mu ce ba malamin da yake cewa ba zai iya sentence, lafiyayyen sentence ba, ba zai iya tsaya a yi muhataba da shi da turanci ya shiga. Wannan alhamdulillah ya rufe mana wani suhura, ya je ta karanta hadisai da fiqhu da menene ya tayi a majalisinsa. Alhamdulillah, kai ma aikinka kenan. Amma wanda yake da kafa'a, ya san zamanin, ya san addini, su muka fi fifitawa fiye da wanda boko kawai ya sani. Dan ɗan boko tsantsa mai aƙidar boko kakkazata zai ma wani abu, ƙarya yake. Sai dai ɗan boko mai addini. Amma ka san ɗan boko aƙida, to kakkazata da shi da Joseph duk ɗaya ne. Shi gani yanke ma tare wannan da muke a masallaci duk fitina ce. Shi abu wajen ɗan boko gani yake ɗin malaman nan duk su suka hana zaman lafiya. Kullum Allah ya ce annabi duk sai ta yi. In ka ji wa'azin nan ma ba za ka iya bacci ba. Shi a ce haram da halal matsala ne fa a wajen ɗan boko. Baya son a ce akwai wani abu da zaka hana ya aikata. To kaga kenan wannan akwai maslahohi kenan a tsakaninmu. Kuma dole sai mun zo mun samu 'yan boko masu addini, malamai masu boko sun zo sun shiga wannan harkar na siyasa. Dole ne, in ba mu samu wannan ba, to wallahi wannan talaucin ba mu ga komai ba, za a ci gaba da talauci. Amma a samu wanda suka san Allah, suka san annabi, suka san cewa mulki in suka je lahira za su amayar da abin da suka ci.
To zaka ga suna taka tsantsan, ko ya ci sai ya kwana bai bacci ba, yana tunanin to gobe me zai yi ya gyara. Amma wanda zai ci lif ya yi shiru, malam ya ci shiruwa, yana ganin ma daidai ya yi. Kuma ni mutumin kirki, yanzu mutumin kirki mai addini ya sata mun miliyan 2, gare ya satan mun a treasury miliyan 2 da ɗan banza ya satan mun miliyan 1. In ɗan banza ya saci miliyan 1, zuwa zai ya bayar da 'yan daba da 'yan bangar siyasa, ya sai musu wiwi su sha. Karuwai gare shi, zuwa zai ya ba su kuɗi. Ɗan luwaɗi ne, zuwa zai ɓata yaran mutane ya samu kuɗi. Ɗan kaza ne. Shi ko mutumin kirki in ya samu wannan kuɗin, na san ba zai je wajen karuwai ba, ba zai je luwaɗi ba, ba zai sai wiwi ba. Dole dai kuɗin mutanen kirki ne, matansa da 'ya'yansa za su ci. In suka ci, sun zo su 'yan wa 'yan uwansu. Domin shi wancan in ya saci kuɗin sai ya haɗa da ɓarna. Ga ya satan mana kuɗi, ga ya lalata mana tarbiyya. Dole masu addini su fito su shiga siyasa a mustawar 'yan majalisar jiha, 'yan majalisar tarayya, sanatoci, gwamna. Concentration akan waɗannan abubuwan guda huɗu. Kar ku ji tsoron komai. Ko ba za ka ci ba, ka tsaya yau. 2031 ka sake tsayawa, 2037 ka sake tsayawa, 2000 kaza, har ka koma ga Allah. Allah, na yi ta ƙoƙari, amma ka haɗa saboda ka san dai tumakai ne 'yan local government sun ƙi zaɓa ta, shikenan a ce tafi aljanna, ka yi ƙoƙari. Mu abin da muke so kenan. Ba wanda yake tunanin ai ba za ku ci ba, kan mu ci sai me? Amma dai ba mu taimaka azzalumai ba. Na yarda ban ci ba, amma ban taimaki azzalumi ba. Ya yi zalunci kuma zan je wajen Allah ba ruwana. Wannan shine. Wani yana zaton dan ka ci ko kakka ci sai me in baka ci ba. Amma daidai mutanen kirki tamayaza saffai ne. Mutanen kirki sun yi gefe, mutanen banza sun yi gefe. Wanda ya ga dama, fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. In talaka suka yarda su rinka zaɓen azzalumai, su ci gaba da zaɓa a ita tafiya. In yunwa ta daidai ba ta warwarewa, ta ce wannan ɗan APC ne, wani ɗan ADC ko na YPP ko ta tsaya, ba ruwan yunwa. Duk gashi nan ubanmu muke ci. Ba ruwan yunwa da wannan. In ma kana da kuɗin yanzu dai na san talauci barazana yake ma. Zuwa Daura a mota so uku a yini, ka je ka siyo kankana ka dawo, ka koma ka so ayaba ka dawo, ka koma ka ce ai na manta ban so kaza ba, ka koma. Yanzu ƙarya kake, baka iyawa. Za kuwa nan kawai fa daga nan gun sai ka ga mutum ya bugi mota ya tafi siyo abarba. Wani da yawa nan abincin dare a wajen alaja yake ci, kawai buga mota ya tafi wajen alaja. Yanzu ya tafi mana. Ana nan. Shikenan kowa ji yake. Haka wannan yake zama wajibi ka ƙyale, in ma ba su ji yanzu ba, kakka damu, a tafi gaba, a tara. Akwai lokacin da dole za su ji. Ai duka annabin jiki. Hausa haka suka ce, duka annabin jiki. Wahala ta yi wahala, mutum zai gane. Daga kakka damu ba su gane ba, kar su gane, matsalar su ce. Kai dai kai abin da zaka fita wajen Allah. Yace haza amrun, to wannan al'amari ne. Wal amru thani, al'amari na biyu, anna shakhsal muayyan, mutum wanda sananne, yumkinu an yakuna mujtahidan, zai iya zuwa abin da ya aikata ijtihadi yayi, maghfuran lahu, an gafarta mishi, yayi ba daidai ba amma yayi yana zaton daidai ne. Wa yumkinu an yakuna mimman lam yablughu ma wara zalika min an-nusus, wataƙila zai iya zo nassoshin da ba su zo mishi ba, wanda malamansa suka karanta mishi yana ganin shi ne daidai. Wa yumkinu an yakuna lahu imanun azimun, zai zamanto yana da imani da san Allah a zuciyarsa, wa hasanatun, yana da wani ayyukan kirki, aujabat lahu rahmatallah, wadda ta wajabta mishi rahmar Allah. Kai ka gan shi yana laifi, kai gan shi yana aikata ba daidai ba, to wataƙila yana ciyar da mutane, yana amfanar da mutane, yana taimakon mutane, yana menene, yana da kyawawan ayyuka.
Kama gafara lillazi qala liwalidihi, ya ce kamar wanda Allah ya gafarta wanda ya ce ma ɗansa, iza mata faharriquhu thumma anzuru nisfahu fil barri wa nisfahu fil bahri. Yace in ya mutu, ya ce wa ɗansa, kaga in na mutu ka ƙona gawata, ka maida ni toka, rabi ka sheƙar da shi iska ya ɗauka akan tudu, rabi ka sheƙar da ita a cikin kogi. Fa wallahi, ya ce na rantse da Allah, la in qadara Allahu alaihi, in Allah ya samu dama a kaina, la yu'azzibannahu azaban, ya ce zai azabtar da shi azaba la yu'azzibuhu ahadan min al'alamin, wanda bai azabtar da wani daga cikin bayi ba. Falamma mata matar rajulu fa'alu ma amarahum. Yayin da ya mutu, ‘ya'yansa suka aikata, suka toya gawarsa, suka tokar suka raba biyu, suka je sarari kan dutse suka sheƙa tokar ta bi, suka je rabi suka sheƙa ta cikin ruwa. Fa amara Allahul barra, sai Allah ya ce ya kai tudu sarari, fa jama'a ma fi, ya ce haɗa duk tokar da aka watsa ma gabaki ɗaya haɗa. Wa amara al-bahra, ya ce kai kogi, fa jama'a ma fihi, haɗa duk wata tokar ta faɗa, fito da ita ka dunkule ta. Kogi ya fito da doka, ce kun fulanan. Bayan ya tare, Allah ya ce zama ne, sai gashi a gaban Allah ya tashi. Sun maƙala, sai Allah ya ce lima fa'alta hadha, dan me ka aikata haka? Ƙala, sai mutumin ya ce min khashyatika ya rab, saboda tsoronka ya Ubangiji, wa anta a'lamu, kuma kai ka san ina jin tsoronka. Fa ghafara Allahu lahu, sai Allah ya gafarta mishi. To ka duba, ya ce fa hadha rajulun, wannan mutumin zanna anna Allah la yaqdiru ala jam'ihi wa i'adatihi, yayi zaton Allah ba zai iya haɗa shi ba, ba zai iya dawo da shi ba. Wannan menene? A hukunci wannan me? Kafirci ne. In yadda cewa, ya yadda cewa Allah bai da ikon dawo da shi bayan ya zama toka an watsa shi, wannan yana ja da ƙudratillah, bai san ƙudurar Allah ba, ya jahilci ƙudurar Allah. Au shakka fi zalika, ko yayi zaton haka, walakinahu kana mu'minan billahi wa yakhshahu, sai dai yayi imani da Allah kuma yana jin tsoron Allah, fa ghafara la, sai Allah ya gafarta mishi. To kaga wannan misalin ya fito ma fili, ka gane idan mutum yana cikin wani aiki, abin da zaka iya, zaka raba shi da shi na kuskure, ya zaka warware mata tawilinsa, ya zaka fahimtar da shi, ya zaka ilmantar da shi, ya zaka iyakar ƙoƙarinka ka nuna mishi ba daidai ba ne cikin hikima, ba faɗa ba. Domin lokacin da aka fara faɗa, aka fara zage-zage, to ba wanda zai taimaki wani. Amma ana cikin limana, ana cikin kwanciyar hankali, sai a fahimce ka, sai ka fahimta. Amma lokacin muka ce faɗa, zage-zage da kafirta juna za mu yi ta yi, da sharri, da so a kama wani a ɗaure shi, da san a yi kaza a yi kaza, to zai zama to gabaki ɗaya abin da muke yi babu daɗi. An gane? To wannan yake nuna mana cewa bi a sannu wajen sakin hukunci yana daga cikin sanin ilimin shari'a. Abinda muka faɗa daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Ubangiji madaukakin sarki ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.